Allah sarki duniya, wannan bidiyon zai baka tausayi sannan kuma zai ja hankalinka. Kamar yadda kuke gani, waɗannan mutane su biyu su ma 'yan bindiga ne suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Zan kunna muku bidiyon ku kalla har ƙarshe ku ji maganganun da waɗannan bayin Allah suka yi, waɗanda suka shafe watanni a hannun waɗannan azzaluman 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Da fari da 'yan bindiga sun ɗauki bidiyon su inda suka tilasta su yin magana akan 'yan banga, sannan suka tilasta su cewar 'yan banga su ne 'yan ta'adda, ba wai 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a cikin daji ba. Sannan daga ƙarshe sun yi barazanar kashe su muddin idan har ba a biya kuɗin fansarsu nan da kwanaki 3 ba. Zan saka muku cikakken bidiyon ku kalla yadda suka yi magana. Tabbas wannan bidiyo ya ɗauki hankalina kuma ya bani tausayi matuƙa ƙwarai da gaske, ganin yadda duk da tsufan wannan bawan Allah suka ci mutuncin shi, suka ci zarafin shi, sannan suka tilasta shi yin magana a cikin bidiyo tare da faɗa masa abin da zai faɗa. Tabbas sharrin Fulanin daji masu garkuwa da mutane ya kai a ce yanzu gwamnati ta ɗauki matakin kawo ƙarshen wannan ta'addanci, musamman ma a yankinmu na arewacin Najeriya. Ga dai cikakken bidiyon ku kalla.
To, muna ji.
Wannan matsalar dai gwamnati ta jaza mana. Ita ta ja mana wannan matsala. Tunda ta ɗauki 'yan banga aiki, suna aikin, suke aikin ta'addanci domin Allah.
Har da ƙone gonakan nan da ake yi, duk ku faɗa.
Duka gashi za a zo saboda Allah a da muna zaune da Fulani lafiya, muna hulɗa ta mutunci. Su zo su zauna mu wasa da dariya da su, sabga ma idan ta kama akwai wanda zai taimaka maka da abin da za ka yi hakika gidanka. Mun yi haka, mun yi wannan hulɗa, ba mu san iyakarta ba. To gashi gwamnati ta zo ta haɗa mu wannan bala'i. Domin Allah gwamnati ita ta assasa wannan fitina, ita ta haɗa. Ya kamata a ce a Najeriya kowa nata ne. To ya kamata a ce ta kama ta haɗa ta riƙe. To sai ta nuna a'a ga tsarin da take so. To wannan tsari nata shi ya jawo mana wannan bala'i.